Labaran duniya daga nan Babban Murya, amma kafin nan ga kanin su. Gwamnatin tarayya za ta horar da matasa 5,000 kan girka na'urorin lantarki masu kaifin basira. Tinubu ya umarci 'yan wasan Najeriya su za su je gasa cikin gaskiya a wasannin Commonwealth. NDC ta nemi a sauke Femi Gbajabiamila kan zargin rashawa. WHO ta fara gwajin maganin sabuwar ƙwayar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A gyara zama domin jin cikakkun labaran. Tare da ni Bilkisu Labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin Power Force, wani sabon tsari na ƙasa da zai horas da matasa 5,000 domin tallafawa aikin girka na'urorin auna wutar lantarki masu kaifin basira a faɗin Najeriya. Shirin, wanda ake aiwatarwa ta hannun shirin shugaban ƙasa na samar da mita tare da haɗin gwiwar ma'aikatar raya matasa ta tarayya, na da nufin cike giɓin ƙwararru a fannin girka mita da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. Gwamnati ta ce ƙara yawan mita zai rage matsalar ƙididdigar kuɗin wuta ba tare da auna amfani ba, tare da ƙara gaskiya da inganta tattara kuɗaɗen shiga a ɓangaren lantarki. Za a fara matakan farko na shirin a Abuja a watan Yuli, kafin a faɗaɗa shi zuwa shiyoyi shida na ƙasar. Masu shiga za su samu horo daga cibiyar horar da ma'aikatan lantarki ta Najeriya, yayin da hukumar kula da ayyukan lantarki ta Najeriya za ta kula da takardun shaidar ƙwarewa. Za a buɗe neman shiga rukunin farko daga ranar 4 ga watan Yuli, kuma za a ci gaba da karɓar buƙatu na tsawon makonni 2. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan wasan Najeriya za su wakilci ƙasar a gasar Commonwealth na shekarar nan da za a gudanar a Glasgow na ƙasar Scotland da su fafata cikin jaruntaka, gaskiya da kishin ƙasa. Shugaban ya isar da saƙon ne ta bakin shugaban ma'aikatansa Femi Gbajabiamila yayin bikin yi wa tawagar Najeriya rakiya kafin tafiyarsu. Ya bayyana 'yan wasan a matsayin jakadun juriyar da baiwar Najeriya, yana mai nuna ƙwarin gwiwar cewa za su taka rawar gani a fagen duniya. Tinubu ya jaddada muhimmancin bin ƙa'idojin wasanni da nisantar amfani da hanyoyi da suka saɓa wa doka wajen samun nasara. Shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki ta'annati ta EFCC, wato Ola Olukayode, ya bayyana yadda wasu da ake zargi da damfarar intanet da suka sace fiye da naira miliyan 7.2 daga asusun wata alƙaliya mai aiki a tsakar dare. Olukayode ya bayyana hakan ne a wajen ƙaddamar da wasu littattafai biyu da tsohuwar alƙaliyar babbar kotu mai shari'a Alaba Omolaye Ajileye ta wallafa. A cewarsa, alƙaliyar ta kira shi da misalin ƙarfe 1 na dare bayan samun saƙonnin cire kuɗi daga asusun nata. Ya ce kuɗin da aka sace da ta shafe shekaru 6 tana tarawa domin karatun ɗanta. Shugaban na EFCC ya bayyana cewa hukumar ta ɗauki matakin gaggawa kuma ta samu nasarar dawo da dukkan kuɗin kafin ƙarfe 6 na yamma a ranar. Jam'iyyar NDC ta buƙaci a cire shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, daga muƙaminsa domin ba da damar gudanar da bincike mai zaman kansa kan wasu zarge-zargen rashawa da ake danganta shi da su. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran jam'iyyar Osa Director ya sanya wa hannu, NDC ta ce za ta ci gaba da kasancewar Gbajabiamila kan muƙaminsa na iya kawo cikas ga sahihancin bincike. Jam'iyyar ta danganta zarge-zargen da wata hukuma mai suna Presidential Foreign Intervention Promotional Council, wadda ta ce fadar shugaban ƙasa ta musanta zartuwarta. NDC ta yi iƙirarin cewa an yi amfani da hukumar wajen karkatar da kuɗaɗen gwamnati da kuma sayar da muƙaman gwamnati. Sai dai babu wata sanarwa daga ofishin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da ta mayar da martani kan waɗannan zarge-zarge a lokacin haɗa wannan rahoto. Daga nan kuma, babban kotun jihar Kaduna ta yi watsi da buƙatar beli na tsohon gwamnan jihar, wato Nasiru El Rufa'i, ya gabatar bayan asibitin ƙasa da ke Abuja ta musanta rahoton lafiyar da aka gabatar a madadinsa. Hukumar ICPC ta ce an gabatar da rahoton ne a matsayin hujjar neman beli, inda aka yi iƙirarin cewa tsohon gwamnan na fama da wata cutar daji mai tsanani da ke buƙatar kulawar gaggawa. Sai dai asibitin ƙasa ya bayyana cewa rahoton ba daga gare su ba ne ya fito, lamarin da ya jefa sahihancinsa cikin shakku. Bayan nazari, mai shari'a Darius Khobo ya yi watsi da sabon ƙorafin neman belin tare da umartar da a ci gaba da shari'ar kamar yadda doka ta tanada.
Daga nan kuma gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Umaru Radda, ya sha alwashin korar duk wani ma'aikacin gwamnati da aka samu yana aiki da takardun bogi. Da yake jawabi a wani taro a jihar, gwamnan ya ce ba zai yi sassauci ba, musamman idan lamarin ya shafi ɓangaren ilimi. Ya ce barin irin waɗannan ma'aikata a tsarin gwamnati zai janyo koma baya ga ci gaban jihar. Radda dai ya jaddada cewa duk wanda aka tabbatar da samun aiki ta hanyar amfani da takardun bogi ba zai ci gaba da kasancewa cikin aikin gwamnati ba. A nan ɓangaren kuma, a ɓangaren jam'iyyar ADC ƙarƙashin Nafi'u Bala, ya ce har yanzu yana ci gaba da ƙalubalantar shugabancin tsohon shugaban majalisar dattawa, wato David Mark, duk da hukuncin babban kotun tarayya ta tabbatar da shi. Nafi'u Bala ya shaidawa BBC cewa suna da ƙarar da ke gaban kotu kan sahihancin shugabanci da kuma matsayin wanda suke jagoranta a jam'iyyar a halin yanzu. Rikicin ya samo asali ne bayan wasu manyan 'yan adawa sun ci zaɓe a ADC a matsayin jam'iyyar da za su yi amfani da ita wajen tunkarar zaɓen shekarar 2027. Mai shari'a Musa Liman ya yanke hukuncin cewa rikicin na cikin gida ne, tare da cewa wanda ya shigar da ƙarar bai nuna yadda aka take masa haƙƙinsa ba. Sai dai ɓangaren Nafi'u Bala ya ce zai ci gaba da neman warware batun ta hanyoyin shari'a. To dai labaran na zuwa muku daga nan Babban Murya Rediyo. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta sanar da fara gwajin magani kan wani sabon nau'in cutar Ebola mai saurin kisa da ya barke a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hukumar ta ce an yi wa majiyyaci na farko rajista domin shiga gwajin maganin a ƙasar. Matakin na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na daƙile yaɗuwar cuta tare da nemo hanyoyin magani masu inganci ga waɗanda suka kamu da ita. Ana sa ran gwajin zai taimaka wajen gano tasirin sabon maganin akan wannan nau'in ƙwayar cutar mai haɗari. Daga nan kuma, mataimakin shugaban Majalisar Tsaro ta Rasha kuma tsohon shugaban ƙasar Dmitry Medvedev ya isa birnin Tehran domin halartar jana'izar Ali Khamenei, tsohon shugaban addinin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Nasir Hemmati, gwamnan babban bankin Iran, ya tarbe shi a filin saukar jirgin sama na Imam Khomeini. To duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran na daidai wannan lokacin, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da BMR.